Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka, inda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sai da yarinyar kirki ni Maryam ce.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Samira ta fuske daga hannunsu a fusace, nan da nan Affan da Ikram suka yi raurau da idanunsu kamar za su yi kuka. Mubarak ya ɓata rai yana faɗin, "Me yasa za ki ƙwace musu?" Samira ta ci gaba da cewa, "Lalata maka za su yi wallahi, kalli fa guje-gujen da suke da ita, su je su fasa maka sikirin. Ka duba ka ga irin kokowar da suke yi a kan wayar, idan ta subuce ta faɗi ka ga ai an samu matsala."
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ci gaba Samira ta yi da gaya masa cewa a je ma su goge maka wani abu, kaga idan aka yi haka ai an samu matsala. Mubarak ya bata amsa da cewa ai idan sun lalata ba wata matsala ba ce, ai sai a siyo wata. Daga nan ne sai Mubarak ya ɗora da bata amsa yana gaya mata cewa na ma ba da sautin tasa a kawo masu guda biyu. Na ba abokina Hamza saƙo, sati mai zuwa insha Allahu zai dawo daga Dubai, idan ya dawo zai taho musu da ita. Yana gama faɗin haka Ikram da Affan suka hau murna suna ta tsalle. Daga nan ne sai Mubarak ya dubi Samira ya ce mata, "Daga yau na roƙe ki, idan dai har wani abu nawa ne a cikin gidan nan yaran nan suka nema, to a basu." Samira ta ba shi amsa da cewa, "Yayan Mubarak, kana sangarta yaran nan sosai fa, ka sani cewa idan mu ne yau to ba mu ne gobe ba, ya kamata ka riƙa tunanin wannan." Mubarak ya ci gaba da bata amsa yana cewa, "Habba Samira, idan ban jiyar da yarana daɗi ba to waye zai jiya musu? Daga jikina fa suka fito, kuma ni ban ma san dalili ba, ko dan ni kaɗai ne Hajiya ta haifa, tun ina ƙarami na nake da son yara, barantana kuma nawa." Yana gama faɗin haka Abba ne kama hannunsa yana faɗin, "We love you too, Abba." Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya, ma'ana muna ƙaunar ka mu ma abban mu. Samira ta ja numfashi ta numfasa sannan ta ce, "To sai mu shiga ka je kai wanka, daga nan sai mu fito ka karya ko? Domin kuwa ka san duk gidan nan babu wanda ya karya har yanzu, muna zaune ne muna zaman jiran ka." Samira tana gama faɗin haka Mubarak ya yi dariya ya ce, "To fa 'ya'yan Abba."
Gaba ɗaya ta sata.
Daga nan Mubarak ya wuce gaba, Samira tana biye da shi a baya. Tafiyarsa ke da wuya, Ikram ta zo ta tare shi tana faɗin, "Abba, ka gaya wa Abba ya bani nima in game ɗin, tunda shi tun ɗazu yake yi." Tana faɗin haka Mubarak ya zaro wayarsa da ke cikin aljihun wandonsa inda ya miƙa mata ya ce mata, "Ungo wayata ki je ki game ɗin, ki ƙyale Abban, kin ji?" Ikram ta karɓa ta fita a guje tana ta murna. Mubarak da Samira suka shige cikin ɗaki. Bayan Mubarak ya yi wanka ya fito ne, Samira ta biyo shi suka fito zuwa gurin karin kumallon safe, inda Samira ta ci gaba da zuzzuba musu abin da za su karya. Ci gaba Samira ta yi da zuba musu wani farfesun kaji, tana cikin zubawa Mubarak ya ba abincin da kallo yana faɗin, "Kai, gaskiya da ganin abincin nan zai yi daɗi tun kafin ma a ci." Cikin tsokana yana murmushi. Samira ta yi murmushi ta ce masa, "Au, watan kafin ka ci ma har ka fara santi?" Mubarak ya basar ya ci gaba da cewa, "A'a, ni kawai yabawa dai nake yi, amma kin san ai da ni na dafa abincin da ya fi haka daɗi. Hatta wannan ƙamshin da yake yi, to da ni na dafa da sai ya fi haka ƙamshi." Yana gama faɗin haka dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Amsa Samira ta bashi da cewa, "Lallai ma, ai kuma tuntuni mun gama ɓaro zomanka." Samira ta gama zuzzuba musu abinci, ta miƙa wa kowa ya fara ci. Mubarak ya ɗauki wata ƙatuwar cinyar kaza ya saka a bakinsa yana gutsura ya ce, "Samira, kin san me? Wani labari zan baki mai cike da abin dariya da ya faru a filin da muke motsa jiki yau." Samira ta yi murmushi ta ce, "To, ina jinka, Allah ya sa dai ba 'yan santin ba ne suka zo." Mubarak ya ce mata, "Wallahi ba wani santi. Yau kawai muna cikin yin gudu bayan mun gama yin bal sai ga wani mutum ya kawo 'ya'yansa guda biyu mata da.
da namiji guda ɗaya.
Sani cikin taskar su mun haɗa mu zamto dirka makarya abokan gaba.
Dukkaninsu su rubɗa-rubɗa da su, wai gudu ya kawo su si. Yaran nan suka diddiro daga mota tamkar wasu shanu. Akai akai da yaran nan su yi gudu suka kasa. Babban abin da zai baki mamaki kuma mahaifin nasu ɗan mitsitsi da shi, in kika gan shi tamkar ba shi ne ya haife su ba. Kawai muka wuce, bayan mun je mun dawo ni da abokina, sai na zo na tarar da mahaifin nan nasu ya sa a sakar musu karnuka. Aiko aka saka musu da karnukan nan suka bi su a guje, nan da nan ba shiri suka fusga a guje suna ta nishi. Ni da abokina muka tsaya a gefe muna ta so mi dariya amma muna ta basarwa. Can dai da na ga sun gaji suna ta gumi suna ta famar nishi sama-sama, sai tausayinsu ya kama ni. Shine sai na matsa kusa da mahaifin nasu inda na je nake ba shi haƙuri akan ya yi haƙuri ya sa a ɗaure karnukan nan. Ina cikin lallaɓa wannan mutumi sai na ga ya juyo a fusace inda ya kalle ni ya ce min, wallahi bawan Allah, uwar yaran nan ce ta cuce ni inda take ta ba su kwai da madara, ita ce ta sa suka yi wannan uwar teɓar. Ni wallahi lafiyar su ma nake ji, shi yasa na kawo su nan. Ni matafi ne, ba zama nake yi ba. Da haka sai yanzu ne na dawo daga tafiya na zo na gansu sun zama haka, ka dube su ka gani, kowannen su fa zai biyar ɗina. Mubarak ya ci gaba da faɗa Samira ya ce, ni dai da ƙyar na sa mutumin nan ya sa aka ɗaure karnukan nan. Daga nan sai waɗannan yara suka tafi, inda suka zo kowannensu ya gaji suna ta faɗuwa jirib jirib. Mubarak yana gama faɗin haka Samira ta ƙyalƙyale da dariya har da hawaye. Su kansu su Affan a gefe suna ta ƙyalƙyale dariya.
Bargo ki sani cikin taskar su hakan zai sa.
Sai da Samira ta gama dariyar nan sai ta kalli Mubarak ta ce masa, a gaskiya farfesun nan ya yi daɗi. Samira ta ci gaba da cewa saboda na fuskanci santi ne. Tana gama faɗin haka shi ko Mubarak a daidai wannan lokaci ya sake ɗaukan wata cinyar kaza ya sa a bakinsa yana faɗin, to idan ma santin ne ai ba laifi ne ba, amma gaskiya Samira motsa jikin nan yana da amfani domin kuwa teɓar nan ba santa ake yi ba. Samira ta ce masa gaskiya ne, da ana ba motsa jiki mahimmanci haƙiƙa da da yawan cututtuka ba za a same su ba, musamman ma irin su hawan jini, irin su ciwon siga, da kuma dai dukkanin sauran cututtuka irin na zamani. Mubarak ya ce mata gaskiya ne, ke ma da zarar cikinki ya tsufa za ki fara saboda ki samu sauƙi wajen haihuwa. Ki haife shi kamar yadda kika haifi waɗannan biyan lafiya. Samira ta ce masa haka ne, insha Allah. Daga nan ne sai Mubarak ya ci gaba da magana yana ce Samira, Samira ni fa gaskiya farfesun nan da shayin nan sun cika min ciki. Anya kuwa zan iya cin dankalin nan? Domin kuwa duk jina nake na ƙoshi.
Shi so tamkar rumfa ne yana da rufi har dirka. Salon maganar ki ko sauti yana.
Samira ta ce masa ya kamata ka ƙoƙarta ko yaya ne ka ci. Mubarak ya janwo dankalin nan ya fara ba wasu Affan a baki. Samira ta ce masa gwara ka basu domin kuwa kwana biyu ba sa ko cin abincin kirki. A daidai wannan lokacin ne Mubarak ya ɗauki kofin shayi inda ya sawa Ikram a baki yana cewa ham, buɗe in baki a baki na momina, na haife ki kin haife ni ko, buɗe bakinki. Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Washe gari da safe Mubarak ya fito cikin katafaren ofis ɗinsa yana zaune akan kujera yana ta jujjuyawa. Yana kare da waya a kunnensa da alamu fuskarsa cike take da walwala yana ta fara'a. To jama'a, kafin mu dakata ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media.
Na zo in furta wa zuciya sirrina, fata na shine ki zammalin zamina, babban alkhairin ki zama uwar ‘ya'yana, ga hannuna ki kai ni bakin kogin sharuwa.
Muna sanar da ma'abota sauraron wannan littafi sakamakon akasi da ake samu na rashin saka littafin akan lokaci. Mun tanadar da tsayayyen lokaci da za mu riƙa saka littafin wanda idan Allah bai ba mu ikon sakawa ba to sai dai a tara a mako na gaba. Littafin da muke sakawa a yanzu na Ita Ce Sila zai riƙa zo muku a ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Idan har mai saurare bai samu wannan littafi a wannan lokaci ba to sai dai ya tara a mako na gaba saboda akasin da ake samu.
Shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi zai riƙa zo muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Haka shi ma idan har ba mu saka ba, sai dai mai saurare ya tara a mako na gaba. Idan akwai yiwuwar ƙarin shirye-shirye, in Allah ya yarda zuwa gaba za mu sanar muku. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Ga masu son samun ƙarin sabon littafinmu da muke karantawa na Rashin 'Yanci, to sai ku yi subscribing ɗin tasharmu ta Arewa Magic Videos, a inda muke saka muku wannan littafi shi ma na Rashin 'Yanci.
Ki sani cikin taskar su, hakan zai sa na yi ƙarko. Ki yarda da ni mai suna, hannu ɗaya bai yin jinka. Shi so tamkar rumfa ne, yana da rufi har dirka. Salon maganar ki ko sauti yana ratsa mana harka. Ki sani cikin taskar su mun haɗa mazamto dirka. Makarya abokan gaba da ke nuna mana sharka.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na mai zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.